Tunda an wayi gari a ƙasar Hausa, a nahiyoyinmu, idan wai mutum ya tabbatar wa da yarinya eh da gaske ne zai aure ta, za ta saka masa jiki ya ta komai da ita. Idan ya zo ya gama lalata ya ƙi aurata, an yi magana me ya faru, sai ka ji tana cewa ai duk abin da muka yi shi ne ya tabbatar min zai aure ni, shi sa na yarda da shi. In ka ji tana ni dai ya cuce ni, to an gama. Kuma ina gaya muku wallahi duk wanda ka ji yarinya ta zo ta ce tana son ka, za ta aure ka, wani ne ya yaudare ta, shekaran mu 6 muna soyayya na ƙi kowa, shi ne ya zo ya ƙi aure na, an yi magana, an yi magana, an yi magana, ya zo ya ƙi zuwa. To ya za a yi ya zo?
Ƙara lafiya.
Saboda Allah, duk inda ka ji irin wannan, musamman kun ga samari masu neman aure, da yanzu wata zai ta ce ma kai kawai ta gani ka fi mata wancan ma gara ma da ya tafi, to me zai yi in bai tafi ba? Dan da yawa da haka ake damfarar yara ko masu neman aure. Yarinya ta ce maka wai shekara 3 ko shekara 4 suna soyayya da mutum, amma yanzu ya ƙi. To ya gama abin da zai da ita ne na fajirci, sai ya ga ba zai iya zama da ita ba, domin ƙila ko ya aure ta za ta je ta ci gaba da yin abin da ya yi da ita. In wani abu ake so na shauƙi na mace a ji ya gama ji, me zai yi? Gara ya je ya nemi kuma sabuwar da bai sani ba. To wannan abubuwa suna janyo lalacewa albarka ta rashin aure.